أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Honorable Zakar Muhammad Shinaka, mataimakin shugaban wannan ƙungiya Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto, a wannan haɗuwa a inda muke a yanzu, Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, wanda ƙungiya ta ƙasa ta turo ga gabatar da tafsiri a wannan shekara, shine a gidanka. A gidanka, ziyara ta 'yan uwantaka, ziyara ta ƙarfafa, ziyara ta addini. Baya ga wannan aiki da ya zo yi a Savannah da Angwan Rogo, kuma sai aka bari a sadar da zumunta ga 'yan uwa. To nauyin da kuke da na shugabanci, kana cikin wanda aka kama wannan ziyara. An ziyarci shugaban ƙungiya, an ziyarci shugaban malamai, yanzu kuma shiga ta kawo gare ka. Muna addu'a Allah tabbatar da mu akan shari'a, Allah tabbatar da mu akan thawaba, Allah tabbatar da mu akan 'yan uwantaka. Tare da Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa akwai Alrama Idris Abdulrahman Gashuwa, shine aka turo cikin alarmomin da Allah ya bai Qur'ani ya kama ma malam ga gabatar da wannan aiki. Don haka kusan gida ake a yanzu, ba da wani ɓata lokaci ba zan gabatar da abin magana ga shi malam Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa. Idan ya gabatar da jawabi, kai ma za ka gabatar, sai Alaramma ya rufe mana da abin da ya sawaka insha Allah. Allah gata malam.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana shigowa wannan gida namu. Wannan gida mu ne, kowa da kowa, kowa da kowa. Saboda gidan mataimakin shugaba ne. Kaga da an ce shugaba bai nan, to mataimakin shi zai ɗauki kujera ya haye. Saboda haka, wanda da Allah ya ba shugabancin wannan ƙungiya, to alal haƙiƙa Allah ya ba shi babban aiki mai yawa, domin kowa da kowa ana ƙarƙashin kulawarsa. Don haka wannan nauyi da Allah ya ɗora muku, kuma alhamdulillah mun ga kafaɗa tana da kauri. Kafaɗa tana da kauri, kaurinta insha Allah tana ɗauka. Don haka Sokoto, alhamdulillah, gaskiya sai godiya ga Allah, domin mun riga mun shiga Sokoto, ƙungiya ta shiga Sokoto, ta zauna da kyau da kyau. To dama Sokoto gidanta ne. Kamar da na faɗa wurin sarkin musulmi, wannan ƙungiya ƙyanƙyasa ce ta wannan gida. Don haka ya kamata, lalle ya dace a ce ƙungiyar Izala ta samu gatanci irin haka a wannan jiha ta Sokoto. Kasancewar duk da'awar sunna a yankin Afirka nan ne tushenta. Da kuma ƙungiyar ta ɗebo ne daga wannan da'awa ta wannan masarauta, wannan yanki. Kuma cikin albarka da taimakon Allah, duk wasu wurare inda sunna ke yaɗuwa, za ka ga ko dai almajiran da suka hito daga wannan malanta ta Sokoto ko 'yan Sokoton. Saboda haka dukkanmu haka abin yake. Saboda haka lalle gida muka zo, kuma tushe tarihi muka zo. Kamar yadda sarki musulmi ya ce ma, inda je ce na zo gida. To saboda haka muna fatan Allah ya ƙara muku ci gaba, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wata rana mu zo mu ji an ce yana gidan can. Kun gane gidan ko? Yawwa, Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka. Allah kuma ya albarkaci zuri'a, Allah ya gafarta ma iyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikhlasi wannan aiki, mu sa neman yardan Allah ciki. Ya zama mu samu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa qina azaban nar.
اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بارك الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Muhammad Sani Adarawa kenan ya gabatar da jawabi na wannan ziyara aka kawo ma muƙaddashin shugaban ƙungiya da kuma addu'a da fatan alkhairi, Allah albarkaci rayuwa. A malam, kamar da kake ganin gidan, lalle akwai kafaɗa. Da ka ga cini-cinin nan, wato gidan iyalai biyu ne, sai ya tsaya nan. To don haka muna, to nan yake yanzu, nan yake yanzu. Don haka daidai wannan gaba, shi mai masaukin baki wanda aka kama ziyara, Honorable Zakari Muhammad Shinaka, shine za mu ji jawabinsa a yanzu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. أما بعد، mai girma malaminmu a Sheikh Aliyu Muhammad Adarawa Muhammad Sani, mai girma shugaban malamai, majalisar malamai ta jihar Sokoto, mai girma baƙo wanda ni ne soke Allah ramma, domin ni ne mai masaukin alarammomi. Kowace shekara irin wannan ya zo, ana kawo alaramma ya sauka wannan wuri. Kuma har yanzu ɗakin alaramma yana nan tun lokacin da aka aje aka Allah subhanahu ta'ala ya nufa ne ke saukar da alarammomi. To wannan ɗakin sai dai wani ya kwana ya wuce, babu wanda adda shi duk gidan nan permanently. To bana dai aka samu dan aksi ba, alaramma ya zo kwana ɗaya, kwana biyu, kuma wayannan sun ka ɗauke mini alaramma. Amma dai har yanzu alaramma na muna nan tare da shi. Alaramma, ko ba haka ba? To ni nawa godiya ne malam bisa karama da kai muna. Allah ya albarkace ku da wannan ilimi na addinin Musulunci, kuma ana faɗakarwa bisa sunnan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, kuma ana fahimta faɗakarwa, ba min ba faɗakarwa ba, a fahimci faɗakarwa a gwargwadon hali. Malamai da yawa suna zuwa, amma ni ba zan manta ba a rayuwata, kuma Allah ya sanar mini kana ɗaya daga cikin waɗanda nake fahimta abin da suke faɗa. Kuma na godiya da Allah da nake samun halarta irin wannan majalisi, duk da yanayinmu na 'yan boko, amma Allah ya tsamo ya fahimtar da mu addininsa. Wasu abubuwa da ake yi, ina kira ga shugabanni koyaushe, wasu abubuwa maneji ne ake da mu. Duk wanda ya shaƙi boko ya fuskanci suna, to wasu abubuwa uzuri ake masa. To amma dai alhamdulillahi, tafiyan mu muna godiya ga Allah, akwai ci gaba, kuma addinin nan shi muka sa gaba. Ba mu da abin da ya fi wannan addini namu. Kuma mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya shirya da mu kuma ya azamu akan sunna, kuma sunna wadda ma a daidai, domin akwai sunnoni da yawa waɗanda ba ma na Annabi ba ne, kaga ba su zama sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah muna ƙara maka godiya bisa wannan ni'ima da kawa mu, ka ba mu mallamai masu faɗakarwa, kuma faɗakarwa ta tsakani da Allah. Duk wani abu ya zo na gaskiya za a faɗe shi ko a kanwa. Kuma mun samu kanmu cikin wannan dama, ko muna da laifi za a faɗa. Wannan shine a tafi addinin Musulunci. Mallam, Allah ya albarkace ka, kuma muna godiya. Ni gaskiya ban san ka ba physically, ko dai wa'azi sai dai ya hange ka, amma ba mu taɓa haɗuwa ba sai dai Sunna TV. Da ganin ka ran nan na ce to ai wannan mallam na san shi, saboda kamar yadda sarki musulmi na ya ce, mostly malaman suna ta talabijin na ake ganin su. Duk suka beru duk sun haɗin mu nan wurin wa'azi ne muke haɗuwa da su. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Ni dai ƙungiyar nan na fahimce ta tun abun yana da zafi. Ina cikin ƙungiyar nan gwargwadon hali kusan shekara 40 ba wani abu. Shekaru na an ka cire shekaru ne cikin ƙungiya sun fi shekaru na wa'anda ban cikin ƙungiya a duniya. Allah yana ƙara muku godiya.
Kuma shugabanninmu, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala. Malam, wannan karama da aka yi, ka zo gidana don ziyara, wannan ba ƙaramin abu ne, kuma ba zan manta da shi ba, kuma zan rubuta shi cikin kundin tarihi na. Kuma Allah ya saka mata alkhairi kirar da ake yi, kuma Allah ya ƙara budawa, kuma Allah kai muku jagora. Allah ramba dai shi ba makwabci na ba ne, ni sauke shi, ko duk da dai ai mai smogan nashi, duk da an ƙwace mai alarama, kullum sai na kawo alarama gida. Duk da aka yi min cuwa-cuwa alarama, alarama ina kwato abuna muna. Saboda haka abin da ya faru na maganar alarama, da muna sauke su da iyali. To wanda ya zo shi Abubakar Adam bai zo da iyali ba. To sai muka ɗauki dama cewa wayanda annan ba su da iyali, sai aka zo aka aje firjin nan bakin ƙofar da suke zuwa. To lokacin da ya zo aka ce da iyali, to ba ya probation iyali ba, amma in za a probation iyali dole sai an ɗan yi demarcating na ba iyali sirri, tunda yana da iyali. To shi shugaba ce to tunda haka ne akwai gidaje ana iya uzuri sai a kai can. Amma ba ya bar nan ba ne don wasu matsaloli, illa dai kawai don wuraren ne aka ga bai dace mai iyali ya zauna ba saboda martani da kuma darajar iyali, wanda kamata ba a ce a aje su nan ba, wayannan firjin firjin na kankara ya zan suna damun su. Amma dan insha Allahu kafin Alaramma ya wuce, na ga ma iyali Alaramma zai kawo iyalinsa nan don su gani, domin mata Alaramma shi Suleiman nan ta zauna duk zaman da ya da iyalinsa nan. Shi Abubakar Adam bai zo da iyali ba, shi Shukrali bai zo da iyali ba, to wannan kuma ya zo da iyali. Muna fatar Allah shi muna jagora, Allah shi azami suke sunnar Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ga dukkanin shugabanni da 'yan agaji da duk wani ke ba da taimako ga wannan tafiya ta wannan addinin na Allah. Allah shi muna jagora, Allah ya taimake mu. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah. Honorable Zakari Muhammad Shinaka kenan, a mataimakin shugaban wannan ƙungiya wanda muka kama wannan ziyara, shine ya gabatar da jawabinsa. Muna fatan alkhairi, Allah tabbatar da mu akan tawaba. Kamar da ya faɗa, yana ba da muhimmiyar gudunmuwa ga alarmomi kusan dunnan suke sauka. Allah dai kamar da muka ji daga bakinsa ga abin da ya faru a wannan karo, amma ce duk da haka dai ana tare da alarma, ladan nan dai wato dai sai an same ta. To Allah sa a dace. To dai wannan gaba idan Allah ya karanta mana abin da ya sauka iyaka wannan ziyara kenan, sai mu alwala mu yi sallah, sannan a juya zuwa headquarter insha Allah. Allah rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Masha Allah.